Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. ‘Yan uwa masoya Annabi Muhammad alaihi salatu wa salam, kamar inda nake yawan faɗa, kullum sai na faɗa. Allah ya mana kyauta, ya ba mu albarka, ya ba mu rahama, ya ba mu aminci, ya ba mu tsira, ya ba mu aljanna, ya ba mu Annabi Muhammad. To wannan annabin shi ya haɗa duk wa'annan abin da na faɗa. In ba ka da wannan annabin, duk wa'ancan ba ka da su. Shi sa ka ga wa'annan sahabbai na Annabi Muhammad ana faɗar su domin me? Sun samu aljanna su a bakin da baya ƙarya, tsarkakakken baki daga tsarkakakken sarki.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Anakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
A tsarkakakkiyar fada. Eh, Annabi Muhammad kenan. To kaga mai wannan matsayin, ai ma faɗe shi. Shi sa kullum nake cewa kalmar da muke cewa an yi tarihi na Annabi Muhammad da awa 500, godiya muke ga Allah ba dan yin ba.
Gaskiya ne wallahi.
To ai godiya ce. Duk abin da za a bai kai cikin cokali ba. Ba wanne isa ya biya haƙƙin Annabi a kansa. Wa amma bi ni'mati rabbika, to alhamdulillah. Allah ne ya ce da Annabi babu laifi ka faɗi ni'imar da ne maka. Ka je inda ba a zuwa, ka je ka ga abin da ba a gani. To Allah ya je ya ga Allah. To kaga ana ganin Allah ne? To shi ya je ya ritsa Allah a fadarsa. Ya rinka ƙarar da hijaban sai da ije i matsa fada. Allah ya ce kai zo dai gani. Eh, to kaga ana gafarta malam, zamu zo gun zaka ji yanda ake karatu. To wanda ya samu wannan matsayin, shi sa Allah ce ka gode mu akan ni'imar da ne maka. Mai murna ji daɗi ya ce Allah ya ɗauki annabinmu ya kai shi fadarsa, ba annabin da aka taɓa kaiwa nan, ko mala'ika bai je nan ba, amma ga manzon Allah ya je. To da Allah ba za mu gode wa Allah ba? To yasa ka ji ina yawan godiya ga Allah. An gane, alhamdulillah. To ƴan uwa, muna tarihi na aiko Annabi alaihi salatu wassalam, har mun tsaya magun Abubakar Siddiqu, farkon mai imani, shi ne a maza a ɗaya na duniya, a mata ta ɗaya a duniya sai da Khadija bintu Huwailadin, matar Annabi Muhammadu, baba sai da Fadimatu Zahra'u, la ilaha illallah. Ka san ita ta ci komai. Allah ya ba mu albarkata. To wannan ta sa an gane, wato sai da Fadimatu Zahra'u ta ciri tuta, Khadija ta ciri tuta. Duk ɗan annabi ɗan Khadija ne.
La ilaha illallah.
Duk jikan annabi jikan Khadija ne. Za a manta da ita? To ɗa ɗaya ne ba na tawa, Ibrahim Ma'azzamu, kwanansa 70 ya rasu. Ka gani? Sai na Abubakar Saddiqu akan maganarsa muke. An gane? Allah ice mata, ice masa annabi kai ice da Abubakar Saddiqu anta atiqu minan nari. Kai yantacce ne daga wuta Allah. A addinin musulunci wanda annabi izo da shi, farkon yantacce Abubakar Saddiqu. Ka san dalili? Ya hidimar da ake so. A Abubakar Saddiqu duk motsin da annabi ya yi, in dai ya shafi za a ba da kuɗi, Abubakar Saddiqu sai bayar. Kaga shi kuma addini baya rena baiwa. Ko yaya kai kyauta sai Allah ya karɓa. An gane? To Abubakar Saddiqu mutane saboda idan ya ce kaza sai a ce kaza. Umayyata dan Halfin isiyo Bilal ibn Rubahi a kasuwar Habasha. Ka san baki ne. A Habasha aka siyo shi. Ya zo da shi Makka. Da izo da shi Makka, Bilal ƙaƙƙarfa ne.
Baƙi mai imani, imanin a ɓoye,
Na'am. Na'am.
da Aba Jahal, da Utubatu ɗan Rabi'a, da Umayyatu ɗan Halfin, da Walid ibn Mugira, da Asi ɗan Wa'ili, da Shajjaru, da Abdullah bin Qami'a, da Abu Sufyanu, da Uqubatu ibn Abi Mu'aydin, an gane, da Abu Lahabin, an gane, da wani Bayahudi ana ce masa Huyayi ibn Akadaf.
Ɗaya. Biyu. Uku. Hudu. Biyar. Shida. Bakwai. Takwas. Tara. Na'am. 10. Na'am. Allah sai aka babban jagora.
Wayannan suka haɗa kai suka ce to shi wannan annabin mu je ya gaya mana wai shi Allah nan da yake takama da shi waye shi? Subhanallahi. Shi yasa kullum nake cewa bawan Allah kai tauhidi.
Gaskiya ne.
Shi tauhidi na sanin Allah fa daban yake.
Gaskiya ne.
Duk wayannan da suke maganganun rashin sanin tauhidi ne.
Gaskiya ne.
In sun san Allah, in an ce ya nuna wani sai su riƙe shi.
La ilaha Gaskiya ne.
To ya ce ba abin da za ka yi ya ƙaru.
Gaskiya ne ba.
An gane?
Na'am.
Sai ce amma ga annabi nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ne muku kyautarsa ba za ku gode mun ba.
Dole.
Wai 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 dan na ce ana ciniki da Allah wani.
Allah ya ƙara lafiya.
To na ce ai shi ya faɗa.
Na'am.
Ya ce almalu mali wa jannatu jannati wa antum abidi ya ibadi ishtaru jannati bil mali.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Ko kuma laifi ne?
Gaskiya ne.
Ba ciniki da Allah ba ne?
Ciniki wallahi.
Ya ce dukiya dukiya ta ce. Almali mali Allah ya ce dukiya dukiya ta ce.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Wa jannatu jannati, aljanna aljanna ta ce. Wa antum abidi, ku bayina ne. Ya ibadi ishtaru jannati bi mali, ku zo ku siya aljanna ta da dukiyata.
La ilaha illallah.
To ba sai
Sai ya ce wallahi. Allah ya ƙara lafiya.
shi ce ai ishtaru jannati bi mali, ku sai aljanna ta kuma da dukiyata.
Allahu akbar.
To ai ba ana ba ne. Ni ban ga abun rigima a ciki ba.
Gaskiya ne. Ba wani rigima.
Ce nasi ya zo da abu an faɗa an ba gane ba ka je ka tambayi malamin ka.
Gaskiya ne. Ƙara lafiya.
Sai na Abubakar Siddiq ibn Abu Quhafa.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Wancan bila da aka siyo shi. Wa'annan kafirai da lissafa suka zo gun annabi suka ce to mu Allah muke so ka gaya mana waye shi. Subhanallahi, ma'azallah a bakin su.
Amin.
An gane?
Na'am.
Sai manzo Allah ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. An gane? Sama da ƙasa duna Allah ne.
Na'am.
Wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukfuhu. An gane?
Na'am.
In kun bayyana abin da ke cikin zuciyarku ko kun ɓoye shi Allah ya sani.
Gaskiya ne.
To me abin laifi a nan?
Babu.
Sai Abaja ce a'a ba haka muke so ba. Ka ce Lata ba Allah ba, Uzza ba Allah ba, Hubal ba Allah ba, to gaya mana shi ya iki ko shi bai da wata siffa. Ka ce da mu kaza ike, ɗan gida kaza ne, garinsu kaza ne.
La ilaha illallah.
Sai annabi ce ai duk bai da wa'annan.
Yau.
Sai Abaja ce bai da wa'annan, bai da gari.
Ƙara lafiya.
Kasan kafiri fa fitinanne ne.
Eh Allah.
Shi sa ka ji Allah subhanahu wata'ala ya ƙirƙiro tashin alƙiyama.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Ya ce za mu tashi alƙiyama.
Na'am.
Habibi ba abin da zan ci da alƙiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan kai zan tashe ta.
Na'am.
Don in nuna waye kai.
Gaskiya ne.
Kuma ya matsayin kai yake a gona.
Maulidin Allah.
A ranar takaci.
La ilaha illallah.
Allah ya ce duk halitta gaba ɗaya na ce ba za su yi min komai su amfanar da ni ba. Ba za su yi komai su cutar da ni ba.
Na'am.
Amma ga kanan.
Na'am.
Yasa kullum nake gaya ƴan uwa.
Na'am shi.
Kaga annabin ne sun lema wallahi kai asara duniya da lahira.
Iyazu billahi.
Shi yasa nake cewa ka san tauhidi. In kana takama kai wa Allah wani abu ba zai amfani ba da abin da kai ma ba.
Gaskiya ne.
Ka kula da wannan karatun.
Gaskiya ne.
Ka kula.
Gaskiya gaya musu Shehu.
To shine sai annabi ce to ku je ranar juma'a ku zo.
Ha. Na'am.
Yo sai juma'a ta yi ba ka ce ka zo da Allah ba, ai so muke gaya mana shi. Sai ga Jibrilu. Ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka. Allahunka ina gaida kai.
Mm.
Ya ce ka gaya musu ga siffarsa zai ɗauko zai baya a ka duniya.
Na'am. La ilaha illallah.
Allah subhanahu wata'ala ya aiko da mala'iku 30,000, 30,000 da wata gidauniya.
La ilaha. La ilaha illallah.
Allah isa ko ƙul huwallahu ahad.
La ilaha illallah.
Ka ji fa wannan kalmar.
Na'am shi.
Ka ƙul huwallahu duk Qur'ani ba a surar da ta tsarkake Allah ta kaɗe ta shi kamar ƙul huwallahu.
Na'am.
Kuma ka ganta aya 4 rak.
Na shi. Gaskiya ne.
Ba aya 4 bace?
Hudu ce shi.
Aya huɗu ce.
To in sura aya 1000 ce wata kai wannan ba.
La ilaha illallah. Allah ya kuma jikai.
Ƙara
Misali ma na yi.
Nawa shi.
Mala'iku 30,000 suka zo, sai Allah ya turo mala'iku 70,000.
La ilaha.
Ga 30 ga 70 nawa?
Ɗari.
100. Saboda ƙul huwallahu. Allah ce siffata ce, mulki na ne, isata ne, a je a kai wa Habibi ya ba da amsa.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kalmar ta gagaru kowa.
Gaske.
Annabi ce ya ku mutanen Makka sa ba jahal aka yi taro gangan ko. Allah ce ga siffarsa ya turo mala'iku 30,000. Ga mala'iku 70,000 don su shaida da abin da zan gaya muku. Wayancan 30 sarko Jibril da ita, wayannan kuma su ji abin da zan faɗa kuma ku ji.
Na'am shi.
Mai ƙaryatawa ya ƙaryata, Allah kuma zai kama mutum.
Gaskiya ne. Gaske.
Ai shine hujjar Allah, ka gama faɗa mala'iku suna rikodin, rikodin suke. Allah gama ta wala.
Allah ƙara lafiya.
Allah duk abu me yasa aka ce raqibu da atidu suna rubuta? Ai rikodin suke yi.
Na'am.
Ka gama fitina ka tsaf. Sai Allah ya kama ka ce ku ka rikod ku sa mai yaji.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi su danna maka duk surutun da kai Allah ko kai annabi ko wani bayan Allah sai a danna ma. Ai wannan zaman da muka zo na wayoyi na waye, ai dai akwai agun Allah.
Na shi.
Ai wa'annan mala'ikun ka san kullum ina cewa ka buɗe karatu.
Gaskiya ne.
Ba a so a matse karatu ko a taƙaice shi. Duk wannan abin da ka gani na al'umma annabi suna ƙirƙirowa, na rantse da Allah agun Allah akwai wa'annan.
La ilaha illallah.
Na shi.
Mala'ikun ba rubuta suke ba?
Rubuta su.
Ai ba tawada ce da alƙalami suke rubuta ba.
Gaskiya ne.
Rikodin suke.
Na shi.
Sai an je gaban Allah sai ce ku danna musu. Ka zu kana faɗa Allah baƙan magana ka je rai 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 sai an gama Allah ce kai wannan?
Ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
Wallahi kaga ka kamu kuma dole ka ce eh ko za ka ce a'a?
Dole. Ina.
Ba za ka ce a'a ba.
Ba
Isa ƴan uwa dole mutum ya tsaya.
Na'am shi.
Wannan zamani zamani ne fa wayayye.
Gaskiya ne.
Ba zamani ne na kidahumanci ba.
Gaskiya ne wallahi.
Ko karatu ne aka yi ma tsaya ka waye da shi.
Na'am.
Yanzu ka sana ɗaki kai mun karatu.
Ƙara lafiya.
Ai ka fito fili ka gaya mu.
Gaskiya ne.
Wallahi fitowa fili za ka gaya. An gane?
Bai ga wannan.
To wannan ta sa Jibrilu ga sha tsaye.
Ha.
Na.
Allahu akbar.
Ga mala'iku 30,000. Ga ƙul huwallahu a cikin gidauniya Allah ya toro da ita.
La ilaha illallah.
An gane?
Na.
Ga mala'iku 70,000 Allah ce ku je ku shaida da abin da zai gaya musu. Duk wanda yake gun Allah ce ku rubuto min shi. Allah ba ya sani ba, bai fi kowa sani ba, amma Allah ya ce ku rubuto.
Na sani. Gaskiya ne.
Annabi Jibril ce to gata.
Sallallahu.
Annabi ce ina Abaja ce gani, to ga ƙul huwallahu.
Ha.
Allah ce ƙul ka gaya musu ya annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huwa shi wanda suke tambayar.
Na'am shi.
An gane?
Na'am.
Sunansa Allahu. Shi ne ƙul huwallahu.
La ilaha illallah.
Ƙul ka gaya musu huwa shi wanda suke tambaya sunansa Allahu.
La ilaha illallah.
Kuma Allahun ahad shi kaɗai. Irinsa ɗaya ne. An gane?
Na.
Sai annabi ice kuma ku sani ba baƙi ba ne, ba fari ba ne,
Ɗaya.
Ta.
ba ja ba ne, ba kore ba ne, ba bulu ba ne,
Uku. Hudu.
Biyar.
Biyar.
ba shuɗi ba ne, ba algasa ba ne, ba rawaya ba ne, ba shuɗi-shuɗi ba ne, ba bulu ba ne.
Shida. Bakwai. Takwas. Tara. Goma.
An gane?
Nine.
Shi ba kamar hayaƙi ke ba a sama, ba kamar ruwa yake ba a ƙasa, ba kamar haske ba ne cika ko ina, ba tsarin Allah ba ne wannan.
La ilaha illallah.
Ba kuma kamar wahainiya yake ba duk inda ta jingirinta koma irin abin, ba haka Allah yake ba.
Nine. Nine.
Shi ya ce a siffarsa ɗaya ne tak, shi ne ahad.
La ilaha
Suka shiru suna sauraron annabi.
sallallahu alaihi wasallam.
Yace kuma ya ce in gaya muku. Kuna tambaya sai Abajal ce to duk ka ce baya da wannan kala to wani iri ne? Ka san shi Abajal shi ne mai ɗan surutun, ka gane? Shi ne ɗan mara kunya mara kunya. Sai ya ce to Allah ya ce a gaya muku ba shi da farko a ahadun ɗinsa, shi kaɗai ne, kowa ina da farko ba da Allah. Shi ya fara da kowa. An gane? Sannan ahad ɗin nan baya da tsakiya.
Na'am.
Shi ya ƙirƙiro tsakiya ya tsara ta. Ahad shi kaɗai ne baya da ƙarshe. A ce ga ƙarshen Allahu babu. Shi ya tsara ƙarshen da abin da zai a ƙarshen zai tattara ku duka. An gane?
Na'am.
To kaji. To a taƙaice ai na gaya muku annabi ya faɗi tauhidi na ƙul huwallahu.
Gaskiya ne.
Ya ce kuma an gane Allahu samad.
Na'am.
Allahus samadu.
Samad.
An gane?
Na'am.
Yace wannan Allah shi kaɗai ne as-samadu. Wannan aya, wannan as-samadu ma ita kaɗai ce a Qur'ani.
La ilaha illallah.
Duk Qur'ani ba wata sai wannan.
Allah taya ka bincike.
Allahu samadu ba ɗaya ce.
Na'am shi.
Kalliyan Qur'ani eh ita kaɗai ce.
La hawla.
Allah ce ni kaɗai ne wannan nake biyan buƙata duk wani mai buƙata, mala'ika ne, annabi ne, mutum ne, gona zai zo.
Na'am.
Ba na neman buƙata gun kowa.
Gaske.
Amma Allah ya ce kowa izo da bukatarsa, ina kallonsa, ina jinsa. Wanda zan bashi take a nan in bashi take a nan, wanda zan ma jinkiri a iko na in jinkirta, wannan ma ba zan bashi ba in hana shi.
Gaskiya ne.
Ikon sa.
Ba za a ce da ni Allah dan me kai kaza, dan me ba za kai kaza ba.
La ilaha illallah.
Na ba ku wata kissa.
Na'am.
Na'am.
Annabi Suleiman ɗan Annabi Dauda
Mm.
Na'am.
a wannan hijabin na Allahu Samad.
Na'am.
Sai wata magana sai ce ai shi wata kalma ya gani, sai ce ai da Allah zai yarda da ya ci da halitta
Subhanallah.
Taba.
idan jarraba, saboda ya ga mulki yana tashi kan iska, ga abinci, wallahi tukunyar gidan Annabi Suleiman da tsani ake hawanta.
Na'am. La ilaha illallah.
Tukunyar ƙarfe ce Ifrit ya mas.
Na'am.
Ifrit sarkin aljishi ya kera tukunyar shi da sari ma duma duma,
La ilaha illallah.
Za a ga tukunya.
kuma murhun na ƙarfe za a ɗora a zuba abinci mata, kowace tukunya ɗaya mata 30 ne suke girka abincinta.
La ilaha illallah.
A zazzage buhunan alkama, algafar ta mala, a yi romo. To Annabi Suleiman ya ga irin kuma zai tashi kan iska, kowa yana ƙasa. Rakka a sunan iskar da aka bashi.
Na'am.
Sai Allah ce Jibril to ka tambaye shi halittar wace iri zai ciyar, ta kowa da kowa ko wasu zai ware.
Na'am.
Shi dai Allah kowa yake ciyarwa,
Na'am shi.
Gaskiya ne.
da na ɓoye da na fili, ko da mai motsi da mara motsi, duk Allah ne yake ciyar da su.
Na'am shi. Wallahi. Gaskiya ne.
Sai ya ce shi a bar shi ciyar da mutane da aljanu da na cikin ruwa, kaji ba.
Na'am.
Subhanallah. Ya ɗauko aiki.
Sai Allah ya ce to a tambaye shi kwana nawa zai na ba su abu, zai ce shekara. Allah ya ce a ce ba zai iya ba,
Ta.
Dai mutum.
kada ya alƙawarin da ba zai iya ba.
Eh.
Ta.
Jibril ba zan iya ba, ce Allah ne ya ce ba za ka iya ba, ya sani. Ko za ka yi? Ya ce a to a rage, ya ce rage, ya ce wata ɗaya ce, kaga ka sauke wata 11, kaga ko ai ba za a iya ba.
Subhanallah.
Sai ya ce masa to Allah ya ce rage, ya ce sati ɗaya, Allah ya ce rage, ci da bayi na sai ni rage.
Gaskiya ne. Mm.
Ya ce to sati ɗaya, to kwana ɗaya, Allah ya ce rage. Ya ce yini ɗaya, Allah ya ce ɗan rage.
Allah ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
Ya ɗau awa ɗaya.
La ilaha illallah.
Ba malam Allah ba sai Allah ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ka isa ka riƙe bayan Allah?
Ne mutum.
Waye kai? Ka je kasuwa ka tsaya fa ka ga kowa da abin da Allah zai bashi. Wani leda zai riƙe ya sayar ya ci abinci. Ba malam, ai baka san Allah ba, baka san Allah ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ice to kuma yanzu ya ce ko za a bashi lokaci, tunda Allah ya san Suleiman lokaci yake so.
Na'am.
Awa ɗaya fa ya ce fa, sai ya ce a baya lokaci, aka ce zaɓa, ya ce kwana 40. Allah ya ce Suleiman kenan. To kai za ka ciyar da bayi duk ka gama an baka awa ɗaya, to a shekara ne shekara nawa za ka nema a baka?
Subhanallah.
I nemi awa ɗaya, Allah kwana 40, Allah ce to a bar shi kwana 40 ta cika. Awar da za a ce ice bar da wannan awa mai zuwa. Ya tara kayan abinci na kifayen ruwa a bakin teku. Cikin gari ko ina an ba an daddafa abinci an ajiye, da an fara zai ci, kowa zai ci a wannan awa. Akwai kifi bahamutu wanne ya haɗe Annabi Yunus ɗan mata na cikin tekun nan.
Mm. Na'am. Mm.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Kai da izo awar ta shigo, sai Annabi Suleiman to Jibril wannan awa ce a ban dama aka ce an baka, sai ce mutanen gari kowa ya ci abinci.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ha.
To akwai wani a gida ma bai tayi daga bacci ba zai ci abincin.
Subhanallah. La ilaha illallah.
To ya za a yi da wannan?
Na'am Shehu.
Dauriya.
Wannan kifin bahamuta an tara kaya tirela tirela na abincin cikin ruwa. Na rantsi da Allah da ya leko ya kalli wannan abincin ko ya zuro harshe ya kalmashe ya koma.
Allah ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Lauma ɗaya da shi sai buɗe baki haka.
La ilaha illallah. Sai aiki.
Yana neman ƙari.
Allah ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Eh, buɗe baki yake kawai. To ne ma yake yi.
La ilaha illallah.
Ifriti zo bakin ruwa zai raba abinci. Ya gaba abinci.
Subhanallah.
Wace wannan abincin? Sai kifin ce ni ne.
Ta.
Ka gaya Suleiman kyala Allah ya ba mu abinci kullum irin wannan lauma 40 Allah yake ba.
Allah ƙara lafiya.
To ba a bai sauran ba fa, shi kaɗai ya ci wannan guda ɗin kuma irin ta 40 Allah yake ba shi.
La ilaha
Subhanallah.
Annabi Suleiman sai ga sha iska ya zo bakin ruwa za a raba abinci.
Sai ya firiti ce ai kai Bahamutu ya cinye kifin nan. Ya ce ka kyala ai Allah ya ba su abincin su irin wannan da aka tara wallahi 40 yake ci kullum.
La ilaha illallah.
Annabi Sulaiman ya faɗi sauko daga kan iska ya faɗi ya sujada ya ce Allah ya aiki.
Shi kenan. Allah ƙara lafiya.
Na tuba.
Allah ji gayya. Lafiya.
To Allahu samad kenan. Sarki abin nufi da buƙata, duk wani mai buƙata a sama ko a ƙasa gun Allah yake zuwa.
Gaskiya ne.
Allah ya ce ba na buƙatar komai a gunku.
Gaskiya ne.
Hai.
Na hannu aganiya wa antumul fuqara.
Gaskiya ne.
Allah ce ni fa mawadaci ne, mu mawadata ne, ku ne talakawa. Sai dai mu baku.
Allahu akbar.
Bilal ya zo wannan taron ya zura annabi ido haka.
Na'am.
Kawai yana kallon bakin manzo Allah yana fitar da siffofin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai.
Ya ce Allah subhanahu wata'ala a wannan siffa tasa in ji annabi.
Na'am.
Ice shi kaɗai ne. Sai Abaja ce akwai falata kakkamanta. Sai ce lata mace ce ko namiji? Sai Abaja ce mace ce, ce to shi Allah na ba mace ba ne.
Na'am.
Shi ba namiji ba ne.
Na'am.
Shi ba khunsa mushkilin ba ne.
Na'am.
Kaji.
Na'am.
To kaga kai kuma ka ce Allahnka mace ce, lata mace ce, Uzza mace ce, Hubal mace ce.
Na'am.
To shi kuma Allah ba mace ba ne, ba namiji ba ne, ba hunsa mushkilin ba ne.
La ilaha illallah.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Sai ce lata me asalinta? Ka san asalinsu wannan gumakan mutane ne Allah ya shafe su.
Na'am.
Aka yi maski ɗinsu.
La ilaha.
Sai koma dutse. Sai mutane kuma suka kafa suka drawing ɗin suke bauta musu, sai kuma Uzzar ta shiga aljana ce, lata ɗin aljana ce ta shiga, Hubal ɗin aljana ce ta shiga. Za mu zo inda ake tumɓuke su sai mun zo fatawul makata.
Na'am.
Gaskiya na bincike.
An gane?
Na'am.
To sai ya ce wannan kalmar da Allah ya faɗa, Allah subhanahu wata'ala a siffarsa, an gane?
Na'am. Na'am shi. Na'am.
Kun ga wancan mutane ne aka yi maski.
Na'am.
To shi Allah na gaya muku ba mutum ba ne,
Na'am.
Na'am.
ba aljani ba ne, ba annabi ba ne, ba mala'ika ba ne, ba duk inda halittarsa take duk ba wannan ba ne.
Aha. Na'am. Mm.
La ilaha illallah.
Mm.
Kuma shi kaɗai ne bai haifa ba, ba a fi shi ba.
Mm.
Na'am.
Gaske.
Lam yalidi wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Walam yulad. Ahad.
Mm.
Shi kaɗai ne ba irinsa, saboda haka bai da abokin tarayya.
Na'am.
Shi kaɗai ne ba uwa ba uba,
Mm.
ba shi da kaka ko kaka ko kaka ko kaka,
Mm.
bai da wani ɗan uwa, bai da mataimaki. Mala'iku ba mataimakan Allah ba ne, bayansa ne, yana ba su abinci, yana ba su abin sha. Ƙirƙirar su ya ba su isa su aiki na bayansa.
Mm.
An gane?
Na'am.
Sadda ya halice su ma ba sani ba, kawai ganin su kai.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce bai da mataimaki, ba shi da waziri, ba na'ibi. Wannan ce in Allah baya nan ga wanda zai hau wannan kujerar ya ƙirƙiro halitta irin wacce Allah zai yi, ba wannan shine na'ibi. Ba na gaba da Allah a ce ga wani a gabansa, ba shi da na baya a ce ai bayan Allah wane zai iya halitta halitta, babu.
Na'am.
Shine na baya. An gane?
Mm.
Saboda haka Allah a sifarsa ba irinsa, ba kwatankwacinsa, ba misalinsa, ba kini a gare shi ya yi sarauta wani ya irinta, babu.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Shi kaɗai ne fardu samadu.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala a wannan sifa tasa, an gane?
Mm. Na'am.
To wa'annan mutanen gari da wa'annan sahabbai suna zaune ana saukar da qul huwallahu ahad.
Na'am.
Ta gama sauka, ba bayanin ta zan duka ba.
Na'am.
Na'am shi.
Shi yasa ita qul huwallahu, annabi ya ce idan ka karanta ta kafa ɗaya da bismillah daidai take da ladan karanta Qur'ani izo 20.
Na'am.
Allahu akbar.
Haka Buhari da Muslim suka rawaito.
Na'am. Na'am.
Allahu akbar.
In ka karanta ta kafa uku daidai take da ka sauke Alƙur'ani wajen falalan lada.
Na'am.
Na'am.
Allahu akbar.
An gane?
Na'am.
Falalan ladanta kenan.
Na'am.
Kaga ko yaya?
Gaskiya ne. Ya lafiya.
To in yanke abin da ya sa na shigo da ita saboda in ɗauki Bilal.
Na'am shi.
Bilal sai su Umayyatu ɗan Halfin. He, ma'aiki ya rena hankalinmu, ya ce shi Allah bai da uwa bai, to yaya ike? Ka gane?
Na'am.
Sai Bila suka ji Bila a bayan ɗaki Yana qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Ta.
Umayyatu ce kai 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 kai, Bila shi dai yana yi.
Na'am.
Sai ce a'a, ice me kake karanta? Sai ce kun je da ni gun wannan annabin, a bakinsa na ji wannan kalma. Kai, wannan fa annabi ne. Umayyatu ku kula da ya ce a'a, za ka ci duka, ba mu siyo ka dan wannan kalmar ba.
Kai.
Na'am.
Ai wannan kalmar mu ya katta zami.
Ta.
Ka ji fa, duk maka attajiran maka ba mai kuɗin Umayyatu dan Halfi, amma shi yaƙar la ilaha illallah zai da kullu wallahu ba la ilaha illallah ba.
Ta. Gaskiya ne.
Kai.
Ita kuma Bilal izo da shi har gaban Abajal, ce wannan na siyo shi, wannan mutumin dan ya mun aiki bawa na, wai ma wannan abu ike yi. Kawai Bilal sai yake ce kul huwallahu ahad Allah, sai ka ji fau an mare shi kawai Allah kawai baya kare mari nan ɗinsa ikun kumbura saboda kutufo da duka.
Subhanallah.
Amma Allah baki zina kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad qul huwallahu. Haka Bila ike ta faɗa. Suka dakar wallahi sai aka ɗauko igiya murtukekiya aka sakala aka tsara wuyansa aka ja shi a ƙasa ki
Ta.
aka fusga shi igiyar. Na rantse da Allah sai da aka yi tabo a jikinsa 83, aka ce 82.
Subhanallah.
Ka san bala'in da suke masa? Hatta kai fa za a kankara ƙasan dutse, sai a haɗa wuta, sai a watsa ruwa, ce ciwu, sai a bajan nan za ka hau. Ba dai ka yarda da wannan Allah ba ko shi wannan annabin ya ziga ka, ya zo ya faɗi magana ka amince mata, sai ce kul huwallahu ahad, sai za ka ce za ka ga kul huwallahu ahad.
Na'am.
Bai sa duk wannan azab bai ja da baya ba. Aka bai yara suka kewaye maka da shi, ana tunkuɗe na kul huwallahu ahad, duk jikinsa bulala ce ta sa Aba Jahal. To na tsaya ka ji, da aka haɗa wuta Aba Jahal sai ya ɗauki mashi yasa a wuta yana caka sai da ija. Sai ya ce kai menene ahad? Ice Allah. Da ya kara masa sai ka ji fau, sai dai haka da wajen kawai duk jikinsa tsuma yake.
La ilaha illallah.
Amma wannan wutar bata sa ya saki Allah ba, wannan bata sa ya saki Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zaka ji na ke ga mutanen yanzu kawai dai ga su ba dan wasu daga ciki da suke san annabi ba, da tuna Allah bai fushi da mu ba. Saboda Allah malam ka ji wa'annan fa aka gama kewayo da shi tas, sai labari kai kunnan Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sallallahu.
Mm.
Itara sabai ice ku wancan mai imani ne, bai kamata mu bacci ba, bai kamata mu huta ba, kar mu nutsu. Ga musulmi bai fazo ya karɓi la ilaha illallah ba, a'a ya kalli annabi ya samu qul huwallahu a bakin annabi,
Mm.
Sallallahu.
amma annabi ikiransa musulmi mai imani.
Na'am.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ka san ganewa daban fa.
Gaskiya ne.
Shi sa kai da kake musulmin baka gane ba, kaga to me amfanin musuluncin ka, me amfanin imanin ka?
Gaskiya babu.
Wancan ba bai karɓi addinin ba, ya nutse a cikin addinin.
La ilaha illallah.
Na'am.
Gaskiya ne.
Annabi ta rasa bai ce to abin da za mu kai Abubakar ice ya Rasulallah, ice
Na'am.
Sallallahu alaihi
kai kake dan gaisa da su, ka je ka lallaba Umayyata dan Halfin ya mana kuɗin Bilal mu siya mu biya.
Na'am. Na'am.
Bai kamata mu samu nutsuwa ba ga musulmi a hannun kafirai
wasallam.
Gaskiya.
yana karanta kalmar da in an faɗe ta sai ta tsarkake Allahu.
Na'am.
Me yasa ake fidayi da ita? In ka karanta ta 70,000 ka ce Allah gashi nan na karanta kulhuwallahu 70,000 na fanshi kaina da kaina da wutarka, wallahi ka fansa.
Na'am.
Na'am.
Kul huwallahu kana dare ma ka yi kanka malam
Allah saka alkhairi.
Cikin yaya.
ko ka sa ai maka.
Allah ya ƙara lafiya.
Kul huwallahu 70,000 ake yi.
Na'am.
Kai wa babarka ka ce Allah wannan ladan harfa na kullahu na yi fida'i, ma'ana na fanshi babata a wajenka da ita, na yi wa babana na fanshe shi, ne wa kaina na fanshi kaina, ne wa matata, ko ka sa a yi musu.
Na'am.
70,000. Na rantse da Allah ko ɗan wuta ne kai sai an mai da kai aljanna.
Saka alkhairi.
Idan ka ga ba a mai da kai ba ko ina ta faɗa
Na'am.
Na'am shi.
kun samu matsala da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ha wannan fa in ka samu matsala da shi ko Qur'ani ka rungume ka je ka mutu a Ka'aba sai Allah sai Allah ya azabtar da kai, wallahi sai Allah ya kona ka, sai Allah ya kona ka.
Ta ƙare. Allah ya ƙara lafiya. Haihuwar salihi. Jagoran masoya.
An gane?
Sallallahu.
Aka zo aka je izo ce Umar ya ce in ji Abubakar ya ce na'am, ya ce mu ku siya mana da wannan, ya ce dama me za mu ci da shi ma, me za mu yi da shi, mutumin da ya zo zai ɓata mana harka, mun siyo shi dan ya mana aiki ya zo. Abubakar kawai sai ya ji ana kul huwallahu ahad, ya ce ka ji ko Ka ji ba abin da yake ta yi, haka kawai yake, ko abinci baya ci, ya rame ya kanjame, kuma shi annabi bai ma san yanayi ba, nan ko annabi ya san yanayi.
La ilaha illallah.
To gashi annabi ya taro ma ya ce a zo a fanshi, ya ce ba za su iya nutsuwa ba.
Na'am.
Gaskiya ne.
Aka sa kuɗin Bilal ninki uku akan abin da aka siyo shi, ana ganin musulmi ba su iya siyansa ba.
Na'am. To.
Abubakar zai ce Rasulullah sun sa kuɗinsa sun tsananta.
Ka.
Nawa ya ce kaza, ce musulmi ne bai tsada ba.
La ilaha.
La ilaha illallah.
Musanyan da muka yi a taro duk musulmi idan aka ana tara ha a biya.
Mm. La ilaha illallah.
Abubakar ya ji ya zauna ya ce kai, annabi fa ya ce ba nutsuwa,
La ilaha.
La ilaha illallah.
kuma ina da kuɗin da zan sai Bilal.
La ilaha illallah.
Mm.
Bai kamata mu ba annabi yana tunanin wani abu ba.
Gaskiya ne.
Kai.
Me ya amfanin abin da muke da shi? Yana zuwa gida sai je ɗauko jakar kuɗin kawai sai ya saba aka faɗa ya hau doki sai gidan Umayyatu.
Mm.
Ina zuwa itar da sai Abajal an cika
Gaskiya ne.
No.
suna ta labarin, ai mun gaya musu tun jiya sun kasa siyan sa, mu ne siyo kansu kuɗi sai mun biya, in ji Umayyatu.
La ilaha.
Na'am.
Su Walidi dan Mugira, ka san su wa'annan suna da kuɗi saboda suna da dirhami, suna da dinariya.
No. Gaskiya ne.
Sai ga Abubakar.
Ha.
Haka ya Abubakar ce ina ji yau kuna cewa ba mu da kuɗi ko? To muna da abin da ya dubun wannan.
No.
Musulunci yana da za mu iya siye.
Gaskiya ne.
Ba ka ninka kuɗinsa uku ba? Ya ce to kuɗin na kawo.
Yawwa.
Za ka iya ice ga su.
Na'am.
Aka zazzage aka ware kuɗin aka mai da wa'annan aka mai sun ninka wa'ancan yawa.
Na'am.
La ilaha illallah.
Abubakar Siddiqu ya fanshi Bilal. Ya ɗauko Bilal duk jikinsa tabo. In yi haka fa da rigarsa sai an haka ƙis ta manne da jikinsa akan la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasul.
Kai kana zaune duk ne Qur'ani ma illa. To ka sa shi a gaba kana fassarar da ba haka ba.
Mm.
Hatta kai kana nema ka taɓa ma wa'annan sabban.
Wallahi.
Ba ma su ba, kana taɓa mai gida.
La ilaha
To
Sallallahu alaihi wasallam.
illallah.
ka ko za ai kaga wannan ba karatu ni ban taɓa ganin ma irin wannan karatun ba.
Akwai matsala. Gaskiya ne.
Shi sa kullum nake faɗa na ce na yi tafsirin Qur'ani
No.
Na'am shi.
tun daga alif lam mim zuwa sadaqallahul azimi.
No. No.
Wallahi ban taɓa jin irin wa'annan karatukan a cikin Qur'ani ba.
Na'am.
Gaskiya ne.
Duk sura duk aya sai ta magana Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni shi yasa dama gun tafsirin mu kun sani dama
Gaskiya ne annabi kawai.
Na'am shi.
annabi ne kawai.
Gaskiya ne wallahi.
Annabi, annabi.
Ka gani, amma ga mutum yana karatu sai ana karatu sai ya tsaya a basa wata walla wai ka rasa ayar da zaka ja, wai wacce ta gaya annabi wata kalma da ma ba haka take ba.
Allah ta ga babban jagora. La ilaha illallah.
A basa ya ɗaura fuska ya kicin kicin, ka ji ba, wai annabi fa,
Allah ƙara lafiya.
Subhanallah.
wai annabi fa.
Allah ji ganya.
To me ya amfanin wannan karatu in kayi shi annabi ko Allah ma ya shaide shi
La ilaha illallah.
Mm.
mutabassiman ne, mai sakin fuska ne,
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne mun gode.
malihul wajahi,
La ilaha
Mm.
mai kyakkyawar fuska.
illallah.
Allah gafarta malam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ka zo kana wai ya sha kunu ya yi kicin kicin,
La ilaha illallah. Ban san shi ba.
ka ji ba?
Ban san shi ba.
To me ya amfanin ma wannan zai maka? Masu sauraron ka ka cusa musu ƙaunar annabi, ka faranta musu rai da annabi, sannan ka yi wa'azi, ka ji hankalin bayin Allah.
Shikenan. Mu ne mun dace.
Amma ka zo za ka yi wa'azi kuma kana taɓa annabi. To wannan wani ne karatu ne ma?
Gaskiya ne.
Wannan ba karatu ba ne.
Mm.
Taƙamaka Ƙur'ani a bakinsa aka ji.
Na'am.
Kai ba ka zama malam ba sai da annabi.
Gaskiya ne.
In hadisi ka ji maganarsa ce.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Gaskiya ne.
To kai wani irin
Allah ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya. Ji ganya.
Allah wani irin mutum ne kai.
Na'am.
Ka gani? Haka ita tafi da Bilal gida. Ina zuwa ce ku dafa ruwa.
Mm.
Aka dafa ruwa ɗakinsa da ike wanka ya ce Bilal shiga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafatu ya ce shiga Bilal kai wanka.
Radiyallahu. Mm.
Yace a shiga. Nabi ya ce kai mai imani ne, kai musulmi ne tun kan karɓi musulunci. Saboda ina la'akari da abin da annabi ya Bila.
Gaskiya ne.
Ice mai imani ne, musulmi ne, bai kamata mu iya bacci ba ga ɗan uwa a hannun kafirai.
Ha.
Ko bai taɓa cewa la ilaha illallah ba.
Na'am.
A nan dai ije annabi kawai yadda.
Gaskiya.
Kuma riga mata malam ka ji ba wancan tafiya fa.
Mm.
Yayi wanka Abubakar ya ɗauko kayan da ifi so a gidansa.
La ilaha illallah.
Ya ce Bilasa.
Mm.
Isa shi kayan auduga. Ya ce saboda na ga jikin naka ina ɗin liƙewa, kai haƙuri.
Kai.
Kai haƙuri. Annabi ya ce in aka fara wannan sannan za a kafa musulunci.
Na'am.
A dake mu, a zage mu, a kore mu, a jefe mu.
Mm.
Sannan la ilaha illallah za ta yi infisha'i.
Muhammadu. Mm.
Ice to an fara, kai haƙuri. Ya ɗauko rawani ya ɗaura Bilal. Aka kama abincinsa da zai ce Bilal ci abincin nan.
Mm.
Ha.
Ya ce a ci, ni ba zan ci ba.
Na'am.
Ya ci, ya ɗora shi akan doki.
Ya hau dokin ya ce zo mu tafi gun annabin rahama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi yana gida, wasu sun zo gun sai yana cewa to muna so mu fanso Bilal fa, ana haɗa kuɗi kawai sai ga Abubakar da Bilal.
La ilaha illallah.
Ba Abubakar ba sai aka yi addini yana yi da shi, Allah gafarta mala.
Ya wuce aikin. Allah ƙara lafiya. Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Ya ce annabi na fitowa ya ce Abubakar ya aka yi? Ya ce Rasulullah, Bilal ne gashi. Wallahi na je na siyo shi gunsu.
Kai.
Ice anta Abi Bakarin.
Alhamdulillah.
Anta Abi Bakarin.
Na'am.
Annaba nan sai ya sama wannan suna.
La ilaha illallah. Na'am shi.
Kai ne baban sakamako akan alkhairi, ai bukuratan wa asila.
Na shi.
Bakrin asuba.
La ilaha illallah.
Bakarin asuba, bikiri budurwa kenan.
Na.
Allahu
Bakari asuba, kai ne baban sammako a gun aikata alkhairi.
La ilaha illallah.
Alhamdulillah.
Ice Abubakar ka faranta rai.
Ka.
Abubakar na ji daɗi. Allah ka yanta Bila. Ai Allah ka yanta Abubakar Siddiqu.
Amin.
Bayan yancin da aka yi masa sai ga Jibril ya zo.
Alhamdulillah.
Allah ya ce ina gaida kai, ina gaida Abubakar.
La ilaha
La ilaha illallah.
Mun gode.
illallah.
Allah ya ce iji a bakinka ya ba shi aljanna har abada ba zai cuta Allah ta lahira ba.
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya. Alhamdulillah.
To wannan gwarzan
Mun gode.
Ƙara lafiya.
Ba.
in ka taba shi Allah zai ƙyale ka?
Na.
Allah ba zai ƙyale ka ba. Shi yasa ka ji na ce mu ba gefe a karatunmu.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Kenan.
In gaskiya ta fito kanka za a fito a gaya maka,
Gaskiya ne wannan.
Gaskiya
ko ba haka ba?
Kowaye.
wallahi tallahi.
To ka ji ba Abubakar Siddiqu. Annabi itara mutane. I huɗu ba, ya huɗu ba a gidan Abdullahi bin Arqam. Ice Bila, Bila, ice ga Abubakar. Abubakar ya za a ce ya Rasulullah ai an yanta shi.
Ka.
Ba na siye shi don yin bauta ba.
Shikenan.
Na siye shi don ya bauta Allah kuma na dangana shi da kai.
Na.
Kenan.
Mun gode.
Kaga magana ta ƙare.
La ilaha.
To da Allah masu wannan tagomashin ba dole ba ne a riƙe su wayannan gwarazan sabon na manzo Allah alaihi salatu wassalam.
Dole. Na'am.
Kaga dole a so su a ƙaunace su.
Na.
Gaskiya.
Da su aka yi gwagwarmaya, duk abin da annabi yake so shi suke so.
Na'am.
Abin da annabi baya so wallahi ba sa son sa. Ka gani?
Na'am.
Da waccan aya ta sauka, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu
Taslima.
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 Gaske.
Yan uwa ku tsaya ku ji.
Na shi. Na shi.
Na'am.
Shi.
Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
da Allah ya tara mala'iku, ya tara annabawa, ya ce wannan annabin nawa da na zaɓe shi, na tace shi,
Mm.
Na.
na tsarkake shi, na ba shi asali, na fifita shi, na
Na'am.
Haske.
ɗaukaka shi, na haskaka shi, na amintar da shi, na ni'imtar da shi, na rahamtar da shi.
La ilaha illallah.
Wannan annabin zan ma abu guda uku.
La ilaha illallah.
Ta.
Allah ya ce, ran da zai dawo gona zan sauka duniya in je ɗakin da yake in masa sallah.
La ilaha illallah.
Ta. Ɗaya.
Wanda Allah za mu zo wafatin.
Na'am.
La ilaha illallah.
Wanda Allah izo yi masa sallah, Allah ake wa sallah shi zo yayi ta.
La ilaha illallah.
Ta.
To fa. Ya sallake. Yau.
Ya za ka ɗauki wannan annabin?
La ilaha illallah.
Eh?
Ya fi ƙarfin girma.
Ai ka ga yaya. Allah ina so in nuna ma girman annabin, ka kula ba?
Gaskiya ne.
Kai.
Ka kula in kana cin ƙasa.
Ya yi ta shuri.
Allah.
Garkiya ta faffasa ma ciki.
Gaskiya ne.
Eh, ka gane? To haka ba. Ya ce zan masa salati. Nawa kenan?
Biyu.
Ya ce zan sa shi a ibadata.
Uku nan.
Ina kishi.
Shi kenan.
Me yasa Allah ya hana annaba ya kama?
La ilaha.
Bai yadda a ce Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Isa rasulullah, Allah ce ban yadda da wannan.
Ewa.
Ta.
Bai dace Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Musa rasul Allah ce ban yadda da wannan ba.
Gaskiya ne.
A zamanin Musa Allah ce a yi kama a faɗe na faɗe ce a ban yadda an haɗa kaina da kowa ba.
Kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ce Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Ibrahim, Allah ce ban yadda ba.
Na.
A ce Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Nuhu, Allah ce ban yadda da wannan ba.
Na'am.
Yace ba annabin da za a faɗe ni dan za a yi min ibada a faɗe shi, Allah ce ban yadda ba.
La ilaha illallah.
Amma habibi rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
a faɗe ni a faɗe shi yadda ta ce ta zo mas.
La ilaha illallah.
Dole a faɗa.
Ko ka faɗe ni ka faɗe shi ko kai sallah ko kar kai sallah.
La ilaha illallah.
Gaskiya ne.
To ka ji matsayin annabi fa.
Kenan.
Na.
Yanzu wa mai hankali ba kula da wannan ne?
Gaskiya ne, dole a kula.
Ba za kula da wannan ba?
Dole.
Wanda Allah ya ba wannan tagomashin ba za kula shi ba?
Dole a kula da shi wallahi.
To wannan salatin da Allah ya tara annabawa da mala'iku ice duk wani mai imani Allah ya ce sai wannan salatin.
To. Na'am.
A sama ike kai tsaya lissafa muku.
Na ga babban jagora.
Na Shehu.
Sama ta ɗaya da mala'ikun cikinta Allah ya tara su.
Na'am shi.
Sama ta biyu da mala'ikun cikinta Allah ya tara su.
Na'am.
Sama ta uku da mala'ikun cikinta Allah ya tara su. Sama ta huɗu da mala'ikun ciki Allah ya tara su. Sama ta biyar da mala'ikun ciki Allah ya tara su.
Na'am.
Sama ta shida da mala'ikun ciki Allah ya tara su.
Na'am.
Sama ta bakwai da mala'ikun ciki Allah ya tara su.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Mala'ikun da suke Baitul Ma'mur, kalli yawansu.
La ilaha illallah.
La ya'lamu junud rabbika illa hu.
Illahu.
Kenan.
Ba wanda ya san adadin sai shi Allah.
Na'am.
Ya tattara su, mala'ikun musamman Allah ya tara su. Mala'ikun da suke lauhu da ƙalamu Allah ya tara su.
Ya sharu.
Mala'ikun da suke Sidratul Muntaha Allah ya tara su. Mala'ikun Jannatul Ma'awa Allah ya tara su. Mala'ikun Alkursiyu Allah ya tara su. Mala'ikun duk wata fada Allah ya tara su.
Suke.
Mala'ikun al'arshi Allah ya tara su. Allah ya tara rana da wata da taurari.
La ilaha illallah.
Ya tara girgije.
Eh.
Ka ji fa karatun nan. Ya tara su kaf. Ya ce ga wani aiki da zan yi, ba a sa ni ba a hana ni.
La ilaha illallah.
Amma ni Allah na sa kaina da kaina.
La ilaha illallah.
Wannan annabin zan ma hidima, zan ma salati.
La ilaha illallah.
Kuma kowa sai ya yi.
Dole.
Dole.
Duk wanda bai wannan salatin ba a gun Allah shi kafiri ne.
Gaskiya ne wallahi. Allah ya taya ka.
Ka ji dan Allah maganan nan. Allah ya ce zan ma salati, kuma ku yi ma salati.
Na'am.
Jibrilu i faɗi kirim, tsarki ya tabbata ga Allah zami. Umarninka muke jira. Ya za mu ce masa? Saboda Jibrilu ya yi ƙago salatin ya kasa.
Na'am. Allah
To ba zai iya ba ai.
Bai iya ba.
Me zai ce? Shi zai iya cewa ni Jibril ne wa annabi?
Kai.
Na.
Eh?
Ƙara lafiya.
Na bi annabi daraja zai iya?
Na.
Ko ne masa albarka zai iya?
Shi ma ne ma yake.
Shi ma nema yake a gun annabi.
Ƙara lafiya.
A gun annabi ke neman ta.
Gaskiya ne.
Ka ji makaratun nan. Sai Allah ya ce da Jibrilu to, na ga kun rasa yadda za ku ce. Ni na san ba za ku iya ba.
Ne halitta.
Girmansa a gona ya fice ku gane.
Gaskiya ne.
Darajar da na bashi ta fice ku gane.
Na'am.
Ni'imar da nema ta fice ku gane.
Suke.
Rahamar da na cusa ma ta fice ku gane.
Za a gane ba.
Amincin da na bashi ya fice ku gane.
Ne halitta.
La ilaha
Na haɗa shi da kaina ni Allah. Da ba a faɗa ta a faɗu na ce ku faɗe ni ku faɗe shi.
Shi kenan.
illallah.
Ku ce ni Allah in yi salatin.
Na'am.
Na'am.
Ni za ku ce na yi.
Na'am.
La ilaha illallah.
Allah bai da sakan ɗaya nasa na kansa wani baya annabi salati.
La ilaha illallah.
To wannan annabin ya za ka ɗauke shi?
Girma.
Eh?
Na'am.
Da girma yake.
To shi isa salatin annabi duk wanda ka ji ya ce ai in kai salati kaza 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 ne, ba abin da ya sani dangane da salatin annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai salatal fatihi,
Na'am.
Na'am shi.
akwai salati Ibrahimiyya, akwai salatin sabiqi,
Ke.
Na'am.
Na'am shi.
akwai salatin tunajjina,
Na'am.
Ke.
akwai salatin nari, akwai salatin gwauran salati da ake cewa
Na'am. Na'am Shehu.
Allah ya ƙara lafiya.
na sai da Aisha, matan annabi.
Gaske. Na'am.
Akwai salatai na sabai ci barkatai.
Gaskiya ne.
Na'am Shehu.
Akwai an gane sa'adatu daraini.
Na'am.
Na'am Shehu.
‘Yan uwa, ka je ka siyo sa'adatu daraini.
Na'am.
Na'am.
Akwai salatan annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
kala kala a ciki. Isa nake gaya muku littafin sa'adatu darain tafi kasuwar Kurmi.
Gaskiya ne, a je a duba.
Da ka je ka ce abin sa'adatu darain za a ce gashi.
Kai.
To tsaya ku ji fa salatan nan da wasu ke koshe su.
Allah ya taya ka babban jagora.
Tsaya ka ji salatan nan.
Na'am shi. Allah ya taya ka babban
Shi sa duk wanda i ganganci i taɓa salatul fati
Na'am.
Ha.
ko salatu Ibrahimiyya.
Na'am.
Salatu Ibrahimiyya kala kala ne.
Na'am Shehu.
Duk wa'annan da suke cewa ka aisu salatan da muka ji su ne ai su ma ba a bakin annabi suka ji ba.
Sallallahu alaihi
Ba muna ji suna faɗa ba?
To.
Ai muna ji suna faɗa, amma mun san ko kai zaka iya ƙirƙiro salati kai wa annabi, amma dai zaka ce Allah ya yi.
wasallam. Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne Shehu.
Haka ne.
Shehu Jazuli radiyallahu mai dala'ilu
Na'am shi.
Na'am.
ɗan Andalus ne.
Na'am.
An gane?
Na'am Shehu.
Ɗan Najeriya ne?
Na.
Bature ne ma.
Na'am.
Na'am shi.
Ka san ni akwai tone-tone.
Allah ƙara lafiya.
Allah ya taya ka lafiya.
Allah!
Na'am shi.
Amma in ana dala'ilin da Allah ba za ka ce balarabe ba ne.
Wallahi tallahi wallahi za ka ce.
Za ka ce balarabe ne.
Gaskiya ne.
Na sha gaya muku.
Na'am.
Sai na ɗauki tarjuman malami, na karanta garinsu da inda ike, na duba.
Na'am.
Gaskiya ne.
Ko da aka mutane su tsaya su nutsu.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Ya zo ya Dala'ilul Khairati wa Shawariqil Anwari
Na'am. Na'am.
ya yi shi.
Na'am.
To yanzu abin da zami wa'annan salatin duk za mu fassara su.
Shi kenan.
Allah ya taya ka.
Duk wani mai sukan su tsaya ka ji yanda salatan yake.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
Allah ya dafa ma.
Muhammadu Bukari radiyallahu anhu
Na'am.
Amin.
aka ce sunansa Ahmadul Bukari, shi yayi Salatul Fati.
Na'am.
Na'am.
Salatul Fati ɗin nan duk wayannan da suke maganganun duk wanda ka je ni nake gaya ma. Na rantse da Allah babarsa da babansa
Allah ya taya ka bincike.
Ta.
da Salatul Fati aka ɗaura auren babarsa da babansa.
La ilaha illallah.
Ta ga bincike shi.
To ai abu ne ta fi shekara 500.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wani ma waye mun ai Shehu Tijjani shi nace ƙarya kake ba shi ta ba.
La ilaha illallah.
Ta.
Tarar da ita ya ɗaga ta iga ta yi isa ta a ɗari ƙasa.
Shikenan.
Nan.
Shi kawai sai kai ma ƙarya ka zo kai masa ƙarya.
Hasal wurud.
Ce ba haka ba ne. Ku rinka tsaya kuna bincika in gaya muku ƙarya aka yi ku je ku tambaya.
Gaskiya ne.
Haka ake. Shi ban sani ba ilimi ne.
Gaskiya ne.
Komai na sani kuma jahilci ne.
Kenan.
Ba karatun yake ba.
Na'am.
Komai kace ka iya waye kai.
Na.
Ka gani?
Na'am.
Kalli girman Imamu na Malik. Kalli girmansa a duniya. In ya ba da hujja ba a samu ya iya ba da hujjas.
La ilaha illallah.
Na rantse da Allah idan ya magana an rufe.
Shikenan.
Amma wani ne ya zo ce, Sheik, ya kare yake balaga?
Ta.
Sai ce to, gobe sai ka zo, gobe ka zo zan duba hadisi.
Ya zo.
Ya shiga hadisai ya bincika, ya bincika, ya kwana tsaye yana binciken hadisi.
Na'am.
Bai ga wajen ba. Wannan mutum ya dace, she an gano sai ce, na san hadisin amma ya kwanta mu, amma ina cikin nazari gobe ka zo. Gobe dab da zai zo sai ga wani mafarauci ya zo da girma. Imamu na mal imiki ya ce, ala gafarta malam, ai wannan mafarauci
La ilaha.
Na'am.
Ta fa.
ya ga jama'ar da take gaban Imamu na mal ya ce masa ko malam.
La ilaha illallah.
Subhanallah.
Ijefar da sandar, ijefar da angaras, ijefar da takalman, shi yana tsuguna Maluku yana tsuguna.
La ilaha.
La ilaha illallah.
Saboda Maluku ya san karatu kuma sahibu tawazu ne.
Hmm.
Bai taɓa taka Madina takalmi a kafarsa ba.
La ilaha illallah.
Yace ƙasar da annabi ke kwanciya in taka ta da takalmi bai taɓa yi ba. Wasu malam sun yi tafiya malam, kai wani ma ya ce shi ba zai je Madina don ziyarar annabi ba.
Inna
La ilaha.
To shi ga wani ma malamin duniya ne.
lillahi wa inna
La ilaha.
Duk littafin da ka sani a duniya an ba Maluku littafin ƙarya ne in ji ne.
Gaskiya ne. Allah ya taya ka babban jagora.
To kaga in tafsiri ne sai an sa shi.
Dole.
Su Buhari su Muslim duk sun sa shi don neman albarka.
La ilaha.
In ka duba Buhari ba Maluku to Buharin ƙarya ne.
Gaskiya ne Shehu.
La ilaha illallah.
In ka duba Muslim ba maganar Maluku, Muslim ɗin ƙarya ne.
Ke.
Ni nake gaya ma wannan magana.
Allah ya taya ka babban jagora.
Duk tafsirin da ka duba na rantse da Allah in ba Maluku ƙarya ne.
La ilaha illallah.
In bidiyo ne ka ɗauko ba Maluku ƙarya ne.
Na Shehu.
Duk ba mun gani ba.
Na'am shi.
Kayya.
Sai da shi.
To shi ne fa ita so ike cewa da ɗan farauta algafa ta malam.
Na'am.
To kai dan ka ce baka waye kai?
Wallahi tallahi.
Ice algafa ta malam ina cewa shi ai turuwa za ka in zo shi a kwance Maluku a kwance.
La ilaha illallah.
Mai fatawa da wanda zai ba da fatawa.
La ilaha illallah.
Sai ce a'a wani ne ya tambaye ni. Karatun ya kwanta babu kyau ka ce annabi ya ce ba shi ya faɗa ba.
Sallallahu.
To su sun san komai su Maluku. Duk wanda ya ce annabi ya ce ba shi ya faɗa ba iza wani mazaunarsa auta.
Gaskiya ne.
Ice wanda ya tambaye ni ya kare yake balaga to na manta. Sai ce shi sai dai a faɗa kawai. Yana jin to ai ma hujjatun alallahi fa.
La ilaha illallah.
Maluku hujja ne ka riƙe shi har agun Allah.
La ilaha illallah.
To me wannan matsayin? Kai kuma dan farauta?
Allah ƙara lafiya.
Ka gani? Ka ga dubban malamai manya-manya sun zo gaban sun faɗa shi ya zo ya faɗi gaban ka kai? Saboda fatawa ya zo nema sai ce shehi kare zai rinka yin fitsari irin na akuya.
La ilaha. Na'am.
Ya tsugu ya tsi amma din da ya daga kafa ya ka tsar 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 tsar.
Allah ƙara lafiya.
To ya balaga.
Allah ya lafiya.
Sai ce to godiya nake akar makallahu na gode.
Na'am shi.
Da wancan mutum izo Maliku ce to na duba ban ga hadisin ba amma wani malami na ya zo shigewa kaji ba wani malami na ya zo shigewa ni ban gane gun ba amma na tambaye shi ya ce kare na fitsari irin na akuya ka san tsuguna take.
Na'am.
Yace amma ran da ya ɗaga kafa ya haka to ya balaga. Yace to haka ne. Yace na gode shehi.
La ilaha illallah.
Wallahi in mafaraucin izo shigewa sai Maliku ya haka ya miƙe tsaye don girmamawa gare shi.
La ilaha.
Aka tambaye sai ya ce wallahi wani malami na ne yake girmama nan dan in girmama sai in miƙe tsaye. Maliku ba
Kai.
Wallahi Muhammad.
wallan da Allah ta ne ba son karatu na rantse da Allah baya taka Madina da takalmi. Haka yake hada kai ƙarshe ma sai dai na sa takalmi dan girmama kadarin Annabi Muhammad.
Ƙasar da ike kai ice wallahi haram ne in taka ta da takalmi har in gama rayuwata. Malamin duniya.
La ilaha illallah.
An gane? To mu da Allah ba dole mu rinka faɗar irin wa'annan abubuwan ba. Manya-manya. ‘Yan uwa, an gane?
Na'am.
Za mu karanta Salatul Fatihi.
Na'am shi.
Mu fassara ta dan kai wa kanka faɗa.
Allah ya taya ka babban jagora.
Na'am.
Salatin Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za mu karanta salatin sabiƙi.
Na'am.
Mu fassara shi dan ka san salatin Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za mu karanta salati Ibrahimiyya kala-kala.
Na'am.
Mu karanta shi mu fassara shi dan ka san salatin Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi
Za mu karanta wasu salatan daga cikin wasu bayin Allah da suka yi.
La ilaha illallah.
Na'am.
Salatun nari. An gane?
Na'am.
Salatan tuna jina. Za mu karanta su.
Na'am.
Salatul Qudsi.
Na'am Shehu.
Kun san shi?
A'a shi.
Eh, Allah gafarta mala. To duk za mu ɗauka mu karanta shi don ka san salatin manzon Allah ne. Kuma ko kai ka shiga ɗaki ka ɗau alƙalami da tawada da takarda ka tsara wa Annabi Muhammadu salati.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi Allah sai ya karɓa.
Alhamdulillah.
Kuma duk waɗannan salatan da wasu ke yi, ai mun bincika mun ga babu shi.
Ta.
A hadisi ba shi, amma gashi nan duk suna yi.
La ilaha illallah.
Sai kai ka zo su rinka cewa kaza ne, to in mutum zai ce ma kaza ne, akwai wanda ya zagi salatul fati. Akwai bala Allahumma ka zage ta? Baka san kai ridda ba?
Gaskiya ne.
To wannan malami ne?
Na'am.
Ai sai ka dubi sa'iƙarta.
Gaskiya ne.
Ko me take karantarwa?
Gaskiya ne.
An ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Na'am.
To wai Allahumma?
Allah ne.
In ma aka ce Allah sai a ce ya mai dubun suna. Shine Allahumma.
Na'am.
Ya Allahumma. An gane?
Na'am shi.
Allahumma.
Na'am. Bismillah.
Wannan ha'un ɗin ta ha babba da mimun ɗin, wa'annan suna nufin mai dubunnin sunaye a cikin wannan ha'un da mimun.
Na'am.
Allah.
To ni ma ban sani ba. Amma an ce Allahumma ba ta a Ƙur'ani.
Tana nan.
Qulillahumma malikal mulki.
La ilaha illallah.
Na'am Shehu.
Sai ma kai na fitar salatu fatiha a Ƙur'ani.
Ƙara lafiya.
La ilaha illallah. Taya ka babban jagora.
Dan ba wai ka san fa ba jone jone ne.
Ke. Na'am. Ya ƙara lafiya.
Ana gafarta mala. Ka gani?
Na'am.
To me illa?
Na'am.
To in Allah da wa'annan salatan za mu shigo da su, ai na annabi ne kuma tarihin annabi ake yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am Shehu.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Na gaya muku akwai sa'adatu daraini.
Na'am.
Ina da shi.
Na'am Shehu.
An gane?
Na'am Shehu.
Ina da afdalus salawat. Mafifitan salatai. Na taɓa gaya muku ita.
Na'am Shehu.
Hanne amshin ta ma.
Na'am.
Sallu alaihi wa sallimu taslima.
Sallu alaihi wa sallimu taslima.
Ujubil Madinati talqasan makarima khairal wara nasaban wa akramahima huwa man gada bil mu'minina rahima huwa khiratullahi alqadim qadima alaihi wa sallimu taslim.
Sallu
To kaga ana da Allah ba daɗi, ba daɗi salatin Annabi Muhammad. Kai ba za ka yi shauki ba ma, Allah gafarta malam, ana salatin annabi ba daɗi za ka ji ba kai. Kai Allah ka ganar da mu, Allah ka raba mu da tuntuɓe alfarmar kadarin manzan Allah.
Amin Shehu. Amin. Sallallahu alaihi.
Wallahi duk tuntuɓe ne yake janyo wannan, kuma na faɗa kan kuɗi ne. Duk abin da za ka ba da in ba dan annabi ba ne kakka ban.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Na'am.
Ni wallahi ka ban ma ban yafe ba.
Gaskiya ne wallahi.
Ni na sha faɗa ai.
Sosai ma kuwa.
To ina ruwana da kai?
Gaskiya ne.
Ba ruwana da kai. Ni ba ruwana da kowa.
Shikenan. Wallahi.
Ni da annabi nake.
Na'am.
Dan da annabi nake mu'amala ta da saƙon manzon Allah
Allah ƙara lafiya.
Gaske.
da ahlul baitin annabi.
Sallallahu alaihi.
An gane?
Na'am.
Da manyan bayin Allah duk na yarda da su kuma na sallama musu kuma ni muridinsu ne.
Na'am Shehu.
Allah sa a gama lafiya.
Bayan ba ma ja ai.
Gaske.
Ka ja da bayar da Allah yayi?
Na.
Ba za ka ja da bayar da Allah ya ba.
Kan yaya.
Kai wani ba san ka ike yi ba,
Ya
Wallahi.
to kai ba za ka so wancan ba?
Dole Allah ya.
Wallahi Allah ya bata mala. Ka gani?
Gaskiya ne.
Ga hujja ƙarara.
Allah ka samu dace.
Amin Shehu. Allah ƙara lafiya.
Allah ka bar mu da annabi.
Kan yaya.
Na faɗa duk rintsi duk rikici duk taɓaɓɓarewa.
Na'am.
Allah ka bar mu da annabi.
Amin Shehu.
In ka bar mu da annabi ba rikicin ba taɓarɓarewar.
Babu.
An gane?
Na'am Shehu.
Sannan ba komai.
Ba komai Shehu.
An gane? Sai albarka sai ni'ima da jin daɗi a ruhi.
Na'am Shehu.
Shi sa ka ji muna cewa duk abin da za ka yi In dai dan annabi za ka yi,
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
to ba annabi kaiwa ba, Allah kaiwa.
Gaskiya ne.
Ya ce a hadisi, man zakara ne bi khairan zakarallah.
La ilaha illallah.
Annabi ice kai ba alfahari ba, wanda duk ya ambace da alkhairi ba ni ya faɗa ba, Allahu ya faɗa.
La ilaha illallah.
Bai sheka ba?
Ya isa.
To idan ka zo an annabi abu ka zo kana cewa bai kamata ai ba, an girmama shi, wai har sai ake cewa an kai da bai kai. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Yanzu akwai abin da Allah ya manzan Allah fiye da ya ɗauke ci cusa sha ibada?
Babu.
A ce duk musuluncinka, duk imaninka, in baka sa shi kullum a sallah ba, sallah ka bate ba. Yanzu akwai sama da wannan?
Babu wani.
Wannan kawai ka tsaya a kansa, wallahi baka masa.
Gaskiya ne.
Ya malam, mu tsaya mu canja tafiya.
Gaskiya ne.
Da yake ce su tsaya
Ƙara lafiya.
su canja tafiya. Allah wallahi. To me wannan girman in ba mu riƙe shi ba, yan uwa za mu riƙe?
Babu.
Allah ka bar mu da annabi.
Amin.
In Allah da idan mun zo mun tashi gobe za mu hau kan salatan.
Alhamdulillah.
Mu faɗa, mu fassara su, mu faɗi falalarsu da darajojinsu, da ma in ka karanta ya kake.
Allah ya taya ka bincike.
Allah to ai dan ka gane fa wannan salatin na annabi ko shi za ka rirriƙe ka samu wasu matsayi a gun Allah.
Gaskiya ne. Na'am.
Gaskiya ne.
Duk wa'annan waliyan na rantse ma da Allah ko da suka ɗaga Ƙur'ani, suka ɗaga annabi Muhammadu, sai suka gano sirrin Allah manzan Allah,
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
sirrin Allah ma'aikin Allah, sirrin Allah Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai suka ce to mun gane, ba mu koma gunka.
Annabi dai.
La ilaha illallah.
Suna riƙe annabi sai Allah ya riƙe su.
La ilaha illallah.
Shikenan. La ilaha illallah.
Duk wanda kaga bai riƙe yanzu ai duk ba malamai a duniya, to ba za ka ji ana faɗar su ba.
Akwai malamai.
Sun mutu an binne sun binnu.
Gaskiya ne.
Amma wanne ya ɗau annabi daraja a malaman nan zaka ji har yanzu ana faɗar sa.
Gaskiya ne.
Tamkar ma yana nan.
La ilaha
Ba haka ake yi ba?
Gaskiya ne.
Wayancan su ba malamai ba ne?
Malamai.
To ba su da annabi.
Gaskiya ne.
Da aka binne su.
An shafe.
Sun binnu.
Sun bulbulu har
Duk La ilaha illallah.
Wallahi ka ji na gaya ma. Ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Ko ina hotunan su ma yawo yake.
Yi.
To wancan koko ka fito da hoton nasa ba inda za shi.
Ƙara lafiya.
Ba mun ga ana ɗan jejjefo su ba.
Allah ya taya ka babban jagora.
La ji gayya.
Allah ya ne.
Eh?
Ƙara lafiya.
Ni ba to kowa nake ba.
Gaskiya ne.
Ni ina magana ta da masoyin annabi da kuma wanda baya kishin annabi.
Sallallahu alaihi
Gaskiya ne.
Na cewa ne?
Ina.
To ba na cewa ne.
Gaskiya ne.
In ka ji ba ka san annabi to shikenan.
Ƙara lafiya.
Kenan Allah ji ganya.
In kuma kana son annabi to mu tafi.
Kenan mu tafi.
Alhamdulillah.
Shikenan Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillah. Amin.
Amin shi.
Allah ka bar mu da annabi.
Amin.
Gobe in na zo a tuna mu.
Na'am.
Insha Allah za mu fassara salatan nan.
Na'am.
Ila nufi.
An gane?
Na'am.
Mu faɗi falalarsu da darajarsu don bayi ‘yan uwa su riƙe annabi, su kuma ƙanƙama salatin annabi, su ji falalarsa a nan duniya, su ji falalarsa a cikin kabari, su ji falalarsa a tashin alkiyama, su ji falalar salati a kan siraɗi, su ji falalarsa a cikin aljanna, su gano falalarsa a gun annaba da manzanni, falalarsa a gun mala'ikun Allah da manzanninsu, falalarsa a fadar la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi. La ilaha illallah. La ilaha.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
In ka samu wannan baka tsira ba, a ce
An tsira wallahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah yana na rantse da Allah akwai abin da in na zo zan gaya muku na salatin,
Na'am.
Na'am.
sai kun tsaye da hankalin ku ɗaya.
Allah ya ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
Me salatin ku ji yanda Allah yake masa, ka ji yanda Allah yake zuwa gunka in
La ilaha illallah.
Hayya.
kana salatin. Zan gaya muku
Na'am.
Ta.
sai goban Allah kai.
Allah ila nufi. La ilaha
Na'am shehi.
Yawa malam, in ba ka da annabi kai asara ba, kai asara ai.
Ƙara lafiya.
illallah.
Eh, mi annabi salati alayhi
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
salatu wassalam. Allahumma salli ala sayyidina. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
آمين.
Mai ta Madina.
Madina.
Allah ji kan yaya. Harshen ka manzon Allah, zuciyar ka manzon Allah Shehu. Jagora na masoya manzon Allah. Ba Adakawa ba, ba Bacirawa ba, ba Kano ba, ba a Najeriya ba, ba Afirka ba, duk duniya.
Na'am. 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 Ƙara lafiya. Ji gayya. Faɗin annabi ne.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.